Alhaji Muhammad B. Alhassan, wanda yake da wani muhimmin saƙo da yake so ya isar ta wannan kafar. Muhammad B. Alhassan, me za ka ce mana ne? Na san kana da abubuwa da yawa, kuma kafin nan ma akwai wasu takardu da ka nuna min da dama waɗanda ka yi abubuwan da kake so duniya ta sani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana maza da mata na Najeriya da na ciki da na waje. Sunana Alhaji Muhammad B. Alhassan, Chairman na Faham Global Investment Limited. Muna harkar mai ne, ɗanyen man fetur da na gida da na waje, wanda muke mu'amala tare da ƙasashe da dama na duniya. So ina da matsala ne tun ba yau ba da gwamnati nan ta zo cikin fili. Ni ne na kai kara korafi na ga wadansu kuɗaɗe nan da suka shigo a banki na Najeriya, UBA kenan. To ni na kai kara EFCC. EFCC kuma sun gama bincikensu, suka duba kuɗin, kuɗina ne da kuma sauran jami'an tsaro da NFIU da DSS da Interpol da kuma FBI, duk dai jami'an tsaro da na ciki da na waje duk da ƙasashe da dama suna tsarin magana. To abin da yake na kawo korafi na, na bi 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 mutane da ƙungiyar daban-daban akan menene matsala. Babu matsala, tun da an gama bincike to a sake mun kuɗi, ba sake ba. Service account an rufa, kadar kamfani an rufa. To ya ake so mutum ya yi rayuwa? Iyali yanzu nan abin da zan ci ya gagare ni. Iyali na wanda ban iya ɗaukar nauyin su ba, kuɗin makarantar yara na ban iya biya ba. Shi yasa na ce to damuwan ya yawa. Duk mutane da na same su su yi ƙoƙari da lauyoyi na ƙasa ba in an tafi sai a siye su gaba kiɗa. Shi yasa na ji na same shi Kumare Nasir Kabiru, ya zama national coordinator kenan na ƙungiyar kwadago na ƙasa. Shi ya haɗa ni tare da shi babban mutum mai girma Nasir Alkaya, wanda su suna taimaka ma al'umma ire-ire wannan korafi. Shi na kawo kuka na gare shi ya taimaka kuma a sanar da duniya gaba kiɗa ga halin da nake ciki a cikin ƙasana, ga irin murguza da ke mini. Saboda haka ina kira maza da mata na Najeriya da manyan ƙasa gaba ɗaya da na cikin waje a taimaka ma bawan Allah Muhammad a sake kuɗi na, a bayan kuɗi na saboda ci gaba da mu'amala na.
Yauwa, Alhaji Muhammad B. Alhassan, bari mu dawo baya. Shin wace sana'a kake yi har ka kai wannan lokacin da ka samu wasu kuɗi da kake cewa an riƙe su?
Eh, sanan da tun da aka tashi daga cikin gidanmu an san ni harkar mai nake. Ni tun da na tashi ban taba wani sanan komai ba. A harkar na fara daga kalanzir zuwa fetur zuwa diesel, a yau shi ne zan shiga ina harka cikin na ruwa, man fetur, ɗanyen man fetur. Ina ɗaukar na Najeriya da na ƙasashe wanda mu muna harka, muna yi consulting, muna yi facilitating ma ƙasashe dama-dama da na Najeriya da ƙasashe wadansu kuma na waje da duniya, wanda da mutane da dama an san ni a cikin gida da waje. Abin da nake yi kenan wanda na samu kuɗaɗen nan, kuɗaɗen nan kuma na kawo su ne, na keɓe ba su a ƙasashen ƙetare, na kawo su gida saboda bunƙasawa ayyuka na sana'a da kuma masu zama. Kuma ni karan kaina baban ne na yi walwala.
Wato a taƙaice kana harkar mai ne ma ta ɗanyen mai da ya ma wuce maganar man Najeriya, har wasu ƙasashe ma kana yi musu aiki.
Tabbas, ba mai Najeriya kaɗai ba, ina sayar da ƙasashe daban ina musu aiki. Kamar ƙasashe kamar su Rasha ko Saudi Arabia da zuwa wasu ƙasashe kuma na Najeriya ɗanyen man su muna yi kuma tare da wadansu duty na Rasha. Wani sananne ne a cikin wannan harka kuma ƙwararre ne a ciki. A ƙasashen Afirka da Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare na duniya wanda ake da sani ina yi haika. Haikan nan kuma da na yi ci gabanmu ne, ci gaban ƙasa ne. Amma mutum da yake da irin waɗannan manyan kuɗaɗen nan yau a sani halin kakanin kakana shiga wani ƙalubale wanda ni karan kaina abin da zan ci, hotel da nake zama yau shekara sama da shekara 7 na zama, kuɗaɗe na duk sun kare. Kuɗaɗen da suke jikina sun kare. Kuɗin da zan ci abinci babu. Kuɗin makarantar yara ba iya biya ba. Bashi shika sun mini yawa a kai.
Kafin mu je kan yanayin dalilan da ya sa aka zo har aka riƙe waɗannan kuɗaɗe, faɗa mana shin yaya waɗanne ka faɗi bankin UBA kana da asusu a wajen. Shin asusu guda nawa ne naka aka rufe?
Eh, asusu na nake da shi. Ina da asusu a bankunan manyan banki na Najeriya sun kai kamar guda bakwai.
Ina da shi a UBA, ina da asusu ɗaya gurin na kamfani ma, ina da shi a First Bank, ina da shi a Polaris, ina da shi a Union Bank, ina da shi a Zenith Bank, kuma ina da shi kuma a cikin Access Bank kenan yanzu nan, da kuma Eco Bank da personal account na da wadansu su kuma a cikin Polaris da kuma First Bank ɗin.
Sauran banda wanda yake ɗauke da sunanka Muhammad B. Alhassan, sauran suna ɗauke da sunan wannan kamfanin naka ne da na ga takardu Fahamu ɗin nan?
Tabbas, bayan personal account shine savings da personal current suna ɗauke tare da Muhammad B. Alhassan, wannan B Muhammad Babu J. Alhassan, kuma sauran manyan waɗannan bankuna na Najeriya guda bakwai duka na kamfani ne. To abin da ya kawo bakin ciki, Muhammad nan service account ne, in za a kama a kama ko kuma sun gama bincike duk abin da za su yi, kuɗi nan ba na sata ba ne. An gama bincike kuɗi nan kuɗin halas ne. To menene ba zai sa a sa ko personal account, service account na duk na samu shi Abubakar Malami, na kai mai korafi cewa fa ina jin yunwa, iyali na suna jin yunwa, ma'aikata na suna jin yunwa, kuma ga halin da na shiga, halin kakanin kaka, ya za a yi har yau nan yau shekara 7 a ce wai ko account ɗaya ba bani ko naira ba ban ba, mun bashi su mun yawa. Waɗannan so suke so su kashe mutum ne ko ya, ni ban gane ba. Shi yasa ni na bi kafa na ba da haƙuri a gaya mun laifi na guda ɗaya da na yi, babu laifi. To saboda haka shi yasa nake kira tare da ƙungiya da manyan ƙasa da na Najeriya da na waje a kamun agaji.
Yawwa, to faɗa mana nawa ne akalla adadin kuɗin da aka riƙe da kake so a sake da?
To kaga waɗannan kuɗaɗen ba zan iya ce maka ba na son na kira wani su a cikin saboda muna cikin, zan ce me, muna midiya ne haka nan. Abu ne wanda ni karan kaina kasa na ina son kasa na, kuma ba na son abin ya ture ya kai ga bango. Shi yasa kagan na zo shi abokina aminina shi Nasir Kabiru, National Organization Secretary na Labour na Najeriya kenan, ƙungiyar kwadago kenan ko? To shi yasa ya haɗa ni tare da ka. In ba ka ba wannan zuwa gidan talabishin ko rediyo da na zo nan ba na son wa in zo, amma na ga abin na zo na bai an ce ajiyan kashi a ciki ba ta hannun yunwa. To shi yasa ya kawo ni na ci dole ban san wane ne zai taimaka ko ya gama shi mai girma shugaban kasa ko ya gama Attorney General din Abubakar Malami a tosa ma bawan Allah a sake mishi hakkinsa.
Wato abin da nake nufi, Muhammad B. Alhassan, na dai ga takardu da aka rubuta, na gama kudan kuɗaɗe ne. Ina so ka haskawa waɗanda za su saurari wannan zantawar, shin ya yanayin adadin yawan kuɗaɗen nan ne ko da a taƙaice?
Eh, gaskiya ni zan iya ce ma kuɗaɗen ne masu nauyi, wanda in mutum in ba ka duba ka ganda idanunka ko kuma yadda na kama a rubuce gashi a cikin takardu black and white ka gan shi a rubuce da kuma aikon da na yi, shi yasa kuɗaɗe ne masu girma, kuɗaɗe ne wanda zai taimaka muni ya taimaka ma kasa bunkasa ayyukan ko. Amma ba na so ina jane jaka tare tare da su saboda kuɗaɗe nan suna da yawa duk a Najeriya.
Yawansu ya kai nawa ne? Shin wasu biliyoyi ne, tiriliyoyi ne ko nawa ne kuɗi?
Eh, kuɗaɗen waje ne, sai ya haɗa da ƙasashe yadda na ce akwai su dollar, akwai su pound sterling, akwai kuma su euro a ciki, kuma akwai naira ɗin. Amma akalla a ce zai kai kamar account ɗaya zan iya kimanta ko irin triliyan 3 zuwa 4 haka nan.
A wai lalle babban kuɗi ne, ana maganan tiriliyan, ai kaga kuɗi ne manya-manyan kuɗaɗe.
Tabba kuɗaɗen manya-manyan kuɗaɗen ne, shi yasa ba na son na ambata sunan kuɗaɗen saboda.
Wato ma'ana a naira ne ko kuma a dala ko kuɗaɗen wajen?
Eh, to akwai da na gaya maka ne a naira ke.
Oh, a naira ne?
A naira wanda na gaya ma wannan.
Na. To amma kuɗaɗen yawancinsu da yake daga ƙasashen waje ne, ana biyan su da kuɗaɗe ne na ƙetare. Tunda ka kawo da fam ne da dala.
Eh, akwai pounds, akwai euro, akwai dala da ƙasashen duniya ke biya. Kuma ka ga waɗannan takardun na nuna maka, akwai wanda suke biya a dala, akwai wanda suke biya pound, akwai wanda suke biya euro, ko kuma wani naira na ƙasar nan da naira.
Akwai wata ƙa'ida da muke gani a jikin banki in ka je cewa duk wani kuɗi da aka ajiye ko ya shigo wa mutum, ina ji in mutum shi kaɗai ne, naira ina jin miliyan 10 ne, dole za a sanar da hukumar EFCC cewa ga waɗannan kuɗin, don yana so a yi bincike a san ina mutum ya samu. Na kamfani ma akwai adadin miliyoyin, amma nakan nan waɗanda tiriliyoyi ne, na san tabbas dole ne a yi bincike a kai. Shin ya aka yi aka fara yi ma mi, waɗanne dalilai aka baka aka fara yi ma bincike aka rufe waɗannan?
To akwai ababe da yawa wanda su gwamnatin da suka yi kuma ba su yi shi da dacewa, saboda ni ne na kai kara. To kuma ya ɓarawo ba zai tashi tafi EFCC ba. Gashi a rubuce na nuna maka gansu nan. Ni na kai kara, na ce ga abin da kuɗaɗe na da suka shigo, banki kuma bata samu account da na bata ba. Ita banki kuma ta ce za ta sa. To ana kan wannan magana, sauran bankunan gabaki ɗaya tun lokacin Ibrahim Magu ya zai rufa duk account ɗin gabaki ɗaya, har da savings account da personal account. Kuma nan ba ni shaida ce account naka ko ba ni notice cewa account naka an rufa ba. Yanzu ne suke gaya mun cewa Federal High Court na Lagos ita ne ta ba da umarni a rufe account ɗin gabaki ɗaya, amma ba paper ko takardar da aka kama ni a ciki ga ce ya ce Muhammad, ga dalili, ga abin da ya sa, kuma mun bincike, mun samu wannan laifi ko tazarda a cikin wannan kuɗaɗen naka. Babu ko ɗaya da aka
Kawai dai wato zamanin tsohon shi shugaban EFCC Ibrahim Magu ne aka rufe waɗannan ajiyar.
Ibrahim Magu ne ya sa aka rufa waɗannan, shi ya kawo waɗannan tanzarni har yanzu nan kalambalin da na shiga ciki.
To amma da wani dalili? Na san watakila ka yi ta zuwa EFCC domin gano menene, me suka faɗa ma dalilan da ya sa suka riƙe ma kuɗi?
Har yanzu ba su gaya mun dalili ba. Mun gama magana a ciki, muka yi magana, su ce mun yau za su sake mun, gobe su sake mun, ce yau akwai kuɗi, gobe ba kuɗi. To ni da ban san komai ba, amma abin da nake so yanzu nan shi ba na so ina tafiya da dawowa. Hali na kai wani halin kakanin kaka, na kai wani halin na haura da kota. Saboda haka haƙuri nake roka manyan kasa da kuma jami'an tsaro da duk wasu wanda suke yan kasuwa masu zaman kansu da na gida da na waje, a taimaka inda wani abu a gaya mu, in ba wani abu a sake, ko da account na guda ɗaya ne a bani, saboda ina da iyali kuma ina da bukatu a zamanin yanzu da muke ciki. Ga wasu sun mun yawa, shekarun kuma da dama, shekarar 7 ba wata 7 ba ne, ba sati 7 ba ne, ba kwana 7 ba ne. In ba ikon Allah ba, ya nake tunani?
Ka ce hukumar EFCC kamar tana cewa wani lokacin a je a dawo za ta buɗe ko ba za ta buɗe ba. Menene takamaiman abin da ake faɗa maka?
To maganan kenan wanda suke ce mu Magu, Magu, Magu ne yake ya sa waɗannan ababai. Su kuma ba su gaya mun dalili ba.
Amma Magu ba shi ne shugaban EFCC ba yanzu.
To aini na rubuta ma shi ma Bawa. Kuma Bawa yana da sani maganan tun da yana zana ofis nasu. Saboda haka shi yana da sani. To kuma shi Attorney General yana da sani. Yanzu ya sa ka kama ni da ni da kuɗina da ni da dukiya na. Shi yasa kaga na ce ba zan shiru kuma ba, dole ne.
Muhammad B. Alhassan, ko da yake ba ma wajen lokacin da wannan abun ya faru, mu ma sai dai inda za mu zama masu bincike. Amma dai na ga takardun da ka nuna a rubuce cewa ga yawan kuɗaɗen. Ban dai karanta su dalla-dalla ba, amma na san ka yi ta, an yi ta rubuce-rubuce akan a sauko kuɗin, watakila har ƙungiyoyi ma masu kare haƙƙin ɗan adam masu shiga magana taka.
Haka ƙungiyoyi kamar lauyoyi masu zaman kansu da na cikin gida, har da SAN guda biyu wanda na kawo su daga baki ɗaya a ciki. In suka shiga cikin maganan sai a ɗauki kuɗi a ba sa ce su yi shiru su banni tare da su. To ni ban gane laifi mene ba.
Amma kai Muhammad B. Alhassan, dama me kake so ka yi da waɗannan maƙudan kuɗi? Yanzu a ɗan Najeriya yanzu inda akwai wanda in ka bashi naira miliyan 10 ma ya ishe shi ya koma garinsu ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kai ba maganin biliyan ba ma, ana maganin tiriliyan. Wato zambar miliyan, wato biliyan 1,000 ba ga masu sauraro shine fa tiriliyan 1.
To gaskiya, maganan gaskiya, mutum ne wanda ni ya tashi Allah ya yi haka ne, Allah ya yi ni. Yanzu gyatuma da ta sanni da sauran family na ba su taɓa sanni yau Muhammad talaka ba ne. Saboda tun da na tashi, na tashi ina ƙoƙari ne mai nima ne, kuma ba na duba baya. Waɗannan kuɗaɗen da so samu yadda ne nake so ne da waɗannan kuɗaɗe.
In gina ƙasa na da shi gurin taimaka ma ƙungiya masu zaman kansu a yau da su kamfanoni wanda zai kirkiro ma'aikaci, yaran da ba su da aiki a samu musu aiki ne. Kuma in gwamnati tana da buƙata, yadda zan tana neman kuɗaɗe a waje da kuma neman bashi a waje, ni Muhammadu zan taimaka. Kuma game da maganan strike wanda wai ticoci da lecturers suna tafiyan strike, su sake mun kuɗi na, mu yi magana tare da gwamnati na tarayya, me suke so Muhammadu Kamala zan musu, saboda ni nasu ne, ni ɗan kasa ne, cin gaban kasa na nake so, a bunƙasa ayyuka, a taimaka ma yawancin arewa da kuma ababen da ake nema ga rashin tsaro a ƙasa. Duk waɗannan kuɗaɗe za su taimaka gurin yin wannan mu'amala duka.
Wato abun ma za a ce in ba don ma harkar man fetur ba ne, ɗanyen mai, a ce mutum ya tara irin waɗannan maƙudan kuɗi. Amma ba za a yi mamaki wanda yake kuɗaɗe ne na ƙasashen ƙetare kuma ka yi harka da ƙasashe ne daban-daban, da haka ba mamaki in ka tara irin waɗannan kuɗaɗe. Amma tabbas duk wani abu da ya shigo wannan inda za a bi ka halal ne, naka ne, babu wani wata kumbiya kumbiya ko bari yi amfani da kalmar ciwa-ciwa da aka fi sani.
Gaskiya magana yanzu nan, a maganar da nake gaya maka, manyan waɗannan kuɗaɗen, ita gwamnati na Najeriya tana da DSS, tana da NFIU, tana da EFCC, tana da kuma CIA, tana da DIA, tana da military intelligence. Duk waɗannan
Ya ba CIA ba, yana jin NIA kake son faɗa.
To duk waɗannan ƙungiyaye na ƙasa kenan sun bincike, da Interpol da na cikin waje da na gida, duk sun bincike. Ita federal government ne ta yi kara ma zuwa ma FBI na America. FBI na America ta yi bincike, a report yana Central Bank na Nigeria yanzu nan. Ba yanda kuma magana nake gaya maka nan, ka tafi ƙasashen ƙetare na waje za ka gan takardun da na ba su nan, sun bincike komi daidai ne, ba abin da na ya taka doka ko na ciki ko na waje.
Yanzu a taƙaice me kake so a yi maka? Misali tun da ka fara kira ga shugaban ƙasa, kuma Allah ya sa ka ga shi ma ministan shari'a Alhaji Abubakar Malami, har ma ka ga ma shi shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa, me kake so ka ga an yi hankalin kai kwanta?
Gaskiya ina so a taimaka mun, a taimaka a sake mun kuɗi na, abinda nake so kenan, a taimaka shi da shugaban ƙasa, shi General Muhammadu Buhari, da kuma shi minista na shari'a Abubakar Malami, da shi kuma Abdulrashid Bawa, ciyaman na EFCC, tare da shi kuma NSA kenan Baba Gana Monguno, tare da sakatare na gwamnati da accountant general, a taimaka Boss Mustapha da sauran al'umma da manyan ƙasa, a taimakawa bawan Allah, a taimakawa bawan Allah a sake mun kuɗi na, saboda in ci gaba da ayyukana, in bunƙasa ayyukana na cikin waje da na gida.